Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 59. Bai tsammanin a rayuwa za a samu mace haka mai tare ni'ima da baiwa ba irin na Fatima ba. Yare da bai taɓa samun wani jin daɗin rayuwa ba irin yadda yake tsinta a yanzu a jikin Fatima ba. A hankali kaya ne saman kaina na je na shafa a hankali. Ban san lokacin da na sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ba. Jina ya kira sunana a hankali yana faɗin, "Fatima." Na amsa a hankali da faɗin, "Na'am." Sai ta ji ya rungume ni kamar wani zai ƙwace mashi ne a lokacin ya ce, "Don Allah ina son ki haƙuri da halina, ki zama mai dauriya a cikin duk wani al'amari na zamantakewar mu ne da ke. Idan har kin min haka kin gama min komai, ba zan taɓa son na samu matsala ba da rana ɗaya da mahaifiyana ba. Ko ke da rayuwa na a yanzu akwai akasi a cikin shi kala da kala." Shiru yana sauraron shi yayin da idanuwa na suka ciko da hawaye wanda ba zan iya faɗin ga dalilin zubo wasu a gare ni ba. Kuka ne ya kubce min yadda nake kuka ya sa shi ƙara manna ni a jikin shi sosai da na shi bai lallashe ni ba kuma bai iya furta komai ba. Haka barci ya ɗauke ni. Ban san ma na yi barcin ba sai dai na farko na gani ne a saman chest ɗin shi kwance na yi filo da shi. Gyara kwanciya ne da kyau, abin da ya sa shi ɗan motsa kenan ya ƙara jawo ni zuwa jikin nashi. Da safe da ƙyar na miƙe na nufi ɗaki na, can na gasa a jikina sosai da ruwa masu zafi, haka ya saka na ɗan samu sauƙin ciwon jikin da nake ji a lokacin da na tashi. Na yi matuƙar mamaki ƙwarai da na ga yaya yana sallar jam'i bai wuce shi, duk asubahi sai na ji fitar shi daga gidan zuwa masallacin unguwar sallah. Ya dawo daga motsa jiki ya same ni tsaye ina haɗa tebul ɗin abinci a cikin kunya abin da ya fara tsakanin mu daren jiya ya sa ni dukar da idanuwa nake gaishe shi da kwana. Ya ƙaraso tare da ɗan riƙe ni daga bayana yana cewa, "Ke baki gajiya ne har kika ke baki gaji ba ne ba har kika tashi da aiki haka mai yawa?" Kunyar shi nake ji, ban yi magana ba sai ɗan murmusa da na ya ce, "Yanzu zaki ci abinci ne?" "Ba abinci nake son ci ba, ke dai nake so yanzu." Ya bani amsa fuskar shi a ɗaure ta mu kamar ba wani magana yayi ba a lokacin. Da sauran na kalli agogon na bango da ke falon sai na ji ya furzar da iska ya ce, "Zan makarar da ke kenan ko kike nufi ko?" Ya juya ya fara tafiya yana faɗin, "Okay, a da lafiya. Sai dai kafin ki dawo zan kai Musa school ɗin sai ku sallama da shi." Daga haka ya shige ɗakin shi ya bar ni gurin tsaye, ko da na shirya na shiga yi mishi sallama na samu ya shiga wanka a lokacin. Don haka na cire mai kaya daga cikin wardrobe ɗin shi, haka zai sa ya gane na shigo cikin ɗakin. Na juya na fita da sauri don na kusa makara ma a ranar. Bayan ya fito, kayan da ya samu na fitar masa saman gado don ya sa shi ganewa cewa na shigo ɗaki a lokacin. Sai da ya gama shirinsa ya fito, Musa ke faɗa mishi na ce na tafi don na makara yau. Yana gama da dawa Musa duk ya kago su wuce, don haka ba su ɓata lokaci ba suka fita zuwa school ɗin da za a kai shi na kwana. Wannan kenan. To haka muka kasance da yaya kullum a tare, kullum a tare muke kwana da shi, yana yadda ya so da ni. Ina jin nauyi da kunyar shi har na ɗan fara rage kunyar shi da nake yi sosai. Yanzu ya kai ba sai ya ce na zo ɗakin ba, don kaina nake shirya na je, don ma in har ban je ba shi da kanshi zai zo ya ɗauke ni cak ya tafi da ni. Ya gama abin da yake koma gefe ɗaya yana sauke numfashi a hankali tare da furzo iska daga bakin shi. A raina na ce, wai dama maza ba su da kunya ne haka? Wai kamar ba shi ne mutumin da ke cika bakin shi ba a baya akan dole ne mace ta laƙa mishi ni. Yanzu ga shi ne har da wasu irin kalamai da ina ganin ba a hayyacin shi yake faɗar su ba idan mun kasance a dunƙule a tare. Idan kuma weekend ne zan iya cewa kusan a tare muke zama mu yi shi. A gidan bai son fita nan da can, yana nan ciki yana hana ni shakat a gidan, sai ya yadda ran shi ke so zai sarara min tukunna. Watan shi ɗaya cir a garin da dawowa, bai fita zuwa ko da Abuja ba ne ba, yana nan cikin gari. Ranar ya shigo da yamma yake ce min da shida za mu fita zuwa gida mu gaida su baba, don baba bai jin daɗin jikin shi, jikin ya tashi. Na ɗan ruɗe yana faɗin, "Subhanallahi, me kuma ya faru da baban? Ni dai Allah ya sa ba wani mugun abin aka aikata ba ciwon shi ya tashi." Tun ƙarfe 7 na fara shirya, na saka wani atamfa super exclusive mai ruwan yellow da zanen ganye kore, zani da riga ne, sai gidan da na yafo da yafa karo na farko a gidan aure na. Takalma da handbag na fitar zan saka, sai wani irin mayan kamshi da ke tashi a jikina. Na da ina ɓata lokaci gurin gyara jikina kamar wacce za ta gidan wani shugaban ƙasa. Na sai idan na samu matsala ga shiga na ba su Umma da mama ba, har Amira sai na samu musguna daga gare ta. Sai ga shi shigo ɗaki yana wani kamshi da shi ya mugun haɗuwa, don shadda ce gizna a jikin shi dark blue, sai wani maiko da yauki take, har hula sai da ya saka. Yau na ce a raina dan ƙare wani abu ko sai mahaifa. Yadda yake kallon shiga na, ni ma haka nake satan kallon nashi, kallon shigan nashi, don duk wanda ya ga mu komai bakin cikin mutum dole ne ya kyasa mana. Ƙarasowa har inda nake zaune a gaban miro ya kura min ido, can na ji ya numfasa ya ce, "Wai ke ashe haka kike dama kike ta faman ɓoye kanki cikin mugun hijab kullum kamar wata munafuka can?" Na ce, "Ai dama suna na kenan a bakin ka, kuma ɓoye wanda nake yi ai ba kaina ne wa hakan ba, don.
Don da baka same ni ba kai ma. Na miƙe ina cewa dama na sani na ringa kwalliya ta irin ta Anti Nafisa, tunda shi na ga yafi burge mutane yanzu. Ya ce da ko na halaka ki tun lokacin dan ba za ki ja maji zagi ba. Na ce ai na ga shine ra'ayin ku ko? Murmushi ya tare da kamo yana miƙar da ni tsaye ce, ki tabbatar da ki rufe min wannan jikin naki da kyau, don kin san akwai gardawa a gidan. Eh, na ne kuma gardawa, ashe gardawan yawa gare su. Ba mu sani ba, masu kalle surar jikinmu kenan ko? Ya gane magana ta sai murmushi kawai ce, ai ban kalla ba, sai dai ina shirin kallo idan kada wani ya ba labarin abin da ban sani ba ni da abina. Da sauri na ɗago kaina na ce, me kake nufi da hakan? Ya wani lumshe ido tare da furzo iska ya ce, ma'ana har yau ban san komai ba akan matata ba. Da rana ganin dare kawai nake mata, ko shi ma a wahalce, ga cizo ga yakushi da zaki. Murmushi ne na dukar da kaina kawai dan tuna first night ɗinmu da shi, yadda na ta shi azzalumi, macuci, mazinaci kawai. Idan ki shirya sai ki tashi mu tafi, kada ki bata min lokaci don ina da abin yi. Idan mun dawo, don ba wani daɗewa za mu yi ba can. Kalan marar da cewa na mishi na ce ta da turo baki. Wala kullum abu kullum abu, ba tausayawa mutum. Ya ce wani abu kuma? Cikin kashe da idanuwan shi don son jin amsa na. Ban yi magana ba sai gyalla da ke tashin kamshi kawai da na yafa a kaina da ƙara fitowa wata shar da ni na yi matuƙar kyawu har ya kasa ɗauki idon shi a kaina. Yarinya, ke kika ce kina so, da baki ce kina so ba da ba a baki ni ba. Yasa ni gaba muna tafiya yana min waƙa a bayana. Wata Land Rover Jeep na gani a waje, dark blue, sai sheƙi take yi. Ban san da ita ba a gidan ba sai wani lokaci, ko sai wannan lokacin, ko ba a faɗa ba na san an sha miliyoyi a wannan gurin. Idan muka shiga shi ke driving kamar bai son tuƙin motar. Na ce, amma ya kamata mu ɗan sayi wani abin da za mu shige wa baba da shi ko da su Umma, kada mu je musu hannu a sake. Kamar bai ji me nake cewa ba ya banza da ni. A raina nace bahagon mutum kai wanda ba a gane kalan shi. Kamar ba shine yanzu yake min waƙa ba, gashi mintuna kaɗan ya wani shato kayan murɗe fuska ta da shi. Gaban wani ƙaton shago tsaye da motar shi, sai da ya kashe motar ya juyo yana ce mu, fito mu tafi. Har mun fara tafiya ya ce, gyara rufin jikinki da kyau don kin ga an fara binki da kallo, kin shiga kamar wata budurwa can. Gyara tsayin gyalila ne da kyawu tare da bin bayan shi. Mun yi sayayya sosai a shagon har sai da na yi mamaki. Leda kusan bakwai aka yi muna muka fito muka nufo gida da su. Ina ganin gate ɗin gidan da wani lumshe idanuwa na don jin daɗin gani na a gida. Da na rabin rayuwa na a cikin jin daɗi. Muna fita kaf da za mu shiga gidan sai na ji ya riƙo min hannu. Na kalle shi ba tare da ya kalle ni ba ya ce, eh, haka nake son mamanki ta gan mu domin ta san na riƙe mata amana. A haka muka shiga gidan, mun fara cin karo da yaya Abdul ya ce tun daga nesa, a a a, Allah ya yi haɗi a gurin nan, sai ka ce ku kawa halicci kanku. Murmushi ya sauke kawai tare da ƙara riƙe min hannuna da kyau. Yaya Abdul ya ce, kaga zaɓen gaskiya, ba irin wayancan da suka zaɓo mata mata ba kamar suna barci. Muna shiga cikin gida, Ruqayya yar mama Asiya tana waje tsaye tana waya, tana ganin mu ta wani watso mun idanuwanta gabaki ɗaya akan mu. Ɗakin maje ce a fara shiga da kayan bayan ya cire wasu ledoji guda uku daga cikin ledojin da muka shigo da su ya ce mu, a hankali ki ba wasu Umma kowa guda guda. Na ce an gode. Ɗakin Umma muka fara zuwa, tana zaune da yaranta, sai jin sallaman mutum. Har mun kawo ƙofar shigowa duk sai ta dabarce daga nan mu. Zama ya kan kushin, na zauna ƙasan kafet daidai kafan shi muna gaida ita. Cikin hali irin nata na shan ƙamshi take amsa mana, kallo ta mana wani mugun hasada da baƙin ciki ya ɗarsa a zuciyarta ta ce, kina nan kina ta haƙuri da halin mijin naki ko dan ba fasa zai yi ba na sani. Murmushi kawai muka yi mata don duk mun fahimci nufinta, amma muka ƙyale ta. Ba mu daɗe ba muka miƙe, na ƙarasa gabanta ina cewa, mama, ga wannan ba yawa, ɗan tsaraba ne. Ta amsa a wulaƙance tana taɓe baki tana faɗin an gode. Na juya har na fara tafiya sai na juyo ina cewa, yaya Sagir fa? Idan ta na gani tana kallon ƙasan zani na da harara ta bi da taɓe baki ta ce, ya fita ɗazun nan. Ɗakin mama Asiya kuma muna shiga, dama Ruqayya ta riga ta faɗa mamanta zuwan mu. Ko da ta ga mu ido ƙiba kaina yadda muka yi ɗakin mama haka muka yi a ɗakin ta. Ba mu daɗe ba muka fito, na miƙa mata ledan ta ce, ba har da wani tsaraba can kuma, to an gode. A dai yi haƙuri don kin san abin da kika aura dama, don haka sai a daure da haka. Muna barin gidan sai ɗakin mommy, sai dai a rufe ɗaki yake, yaran ta dai kawai a ciki, alaman tana ɗakin baba a lokacin. Yaran suka yi kanmu suna murna suna mana sanda zuwa cikin rungume mu. Imra ya ce, yaya, na ce mommy ta kai mu gidan ku, ta ce wai za mu dame ku kana hutawa. Mu ma yaya ka zo ka kai mu mu huta tare da kai, ka ji ko? Ya sha ƙanshi ya ce zan zo na ɗauke ku. Yaran suka ji daɗi suna ta murna, yayan sai ya ce zai zo ya ɗauke su zuwa gidan shi. Ya miƙa musu leda tsarabar su wanda daban yake saboda akwai Alawan yara a cikin shi. Sai ɗakin mama muka nufa, kuma suna falo a zaune da Amira muka shiga da sallama, ina riƙe a hannun shi kamar wata 'yar yarinya can da ni. Sannan ku da zuwa, mama ta mana. Amira tana ɗago ido, kallo ɗaya ta mana, na ga ta yi sauran kawar da kanta gefe ɗaya tana cewa, "Sannu da zuwa, yaya." Na ce, "Anti, ina wuni?" Ta ansa a wulaƙance da "Lafiya" kawai ta juya kanta. Ya kalle ta ya murmushi ya ce, "Sista kenan. Yaya gidan?" Gaban mama na tafi na durƙusa a gabanta na ce, "Mama, ina wuni?" Cikin jin daɗi da ganin maka ta ce, "Ashe kuna tafi ne yanzu? Tashi ki zauna Fatima, kin ji? Allah ya muku albarka. A yanzu yaro ya shigo da leda yake cewa wai ku ne kuka shigo." Sadauki ya ce, "Maji, ya na bar ku ɗazun?" Haka ya sa na gane cewa ya shigo da rana, ashe ni ce da ya kawo na gaida baba da jiki ashe. Mama ta ce, "Mai lafiya muke." Ya ce, "To ya jikin da baba?" Ta ce, "Alhamdulillah, a ya samu sauƙi sosai, har ya tashi ma yi sallah ko ɗazun." Ta juyo gare ni tana cewa, "Fatima, kuna lafiya ko?" Cikin jin kunya nake cewa, "Lafiya ƙalau muke, mama." Ta ce, "Ashe Musa an tafi makaranta?" Sai ga babana ya zo da shi ya min sallama ranar. Cikin jin kunya ne murmushi tare dukar da kaina kawai na ce, "Wallahi mama, yara ne ya ne mashi wannan ƙoƙarin kuma ya saya mai komi da zai buƙata a can. Sai a taya mu godiya gurin shi." Mama ta ce, "In ce maki sun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri." Mama ta ce, "Kai haba, ayi wa kai ne kawai, wa ya san abin da zai zama wata rana kuma Allah ya raya abin shi. Kina dai waya da su ko dan ki dinga jin lafiyarsu akai akai, don haka yana da kyau." Wurin da Amira take zaune ya koma ya zauna saman hannun kujera yana cewa, "Me yake ne wai kin wani fuske mutane haka?" Ta ce, "Ashe zaka dawo?" Ya ce, "Eh, wucin na kawo ta gaida baba da jikin shi don ɗazun ya tambaye ta." Wannan munafukar matar taka ai ta iya sace zuciyar kowa da makircinta, har da ma wanda ba za ta ba mu zata ba duk ta sace, munafuka kawai. Kai Amina, Fatima ce kuma munafuka? Munafuncin me ta miki kuma haka ne wai? So lokacin ta dago kai ta ce, Ayya, ni wallahi mamaki ma kake bani yanzu, dan ban yadda ba, amma yau na shaida wa idanuna gaskiyar zargi na. Yanzu kai yaya har ka iya fito da wannan a gari a matsayin mai matarka, har kana wani jira da ita kamar wata mai mukami can. Ƙasa ƙasa suke maganar sa, amma duk zancen su ni yana a kunne na. Don yana ɗan ji kusa da su. Mama ce kawai ba za ta ji abin da suke faɗa ba a lokacin, ita sai farin ciki take da murna ta gama cikin farin ciki a tare. Shi ya miƙe dan ba zai jure sauraron Amira ba don tana bakanta mishi rai da zancen ta, gabe yake da ɗaukar mataki da bata zata ba a lokaci guda. Inda nake a zaune kallo yana cewa, "Ta so mu je gurin baba, ki ɗauko wacce ledar mu je mashi da shi." Yana gaba ina bayan shi muka tsaya daga ƙofar falon baba muna mashi sallama. Aka amsa, muryar mama ne take ce mana mu shigo. Ganin mu tare yasa baba da ke kishingiɗe ɗan ɗago zaune cikin fara'a yake cewa, "A'a Fatima, tare kuke ashe?" Har gaban baba na je ya duka yana gaishe shi, ma ya kasa ya zauna kamar yadda na zauna yana gaisa da baba din tare da tambayar shi ƙarfin jikin shi. Mun jima zaune suna hira da baba da momi, ni dai kaina a duke ban yi magana ba. Sai can baba ya ce, "Sadauki, gaskiya na farin ciki ƙwarai da ganin ka haka. Jidda ka ƙara murjewa, na san wannan duk aikin ɗiyata Fatima ce, don ta san abin da ya dace. Ba kamar matar wancan mahaukacin ba da ta zo gaida ni ɗazun, kaga nan." Yana taɓa kujerar gefen shi ya ce, "A nan ta zauna wallahi." Baba ya ce, "Wannan irin abubuwan dole su jefa mutum a cikin damuwa. Yau a ce irin tarbiyyar da na baku a gidan nan, amma a cikin zuriyata ake samun irin haka." Sai ya shuta da girgiza kan shi can ya ce, "Wallahi yaran nan suna kashe min zuciyata. Baba, kai haƙuri ka daina sa irin wannan abubuwan a ranka, kaga ba lafiya ne a jikin naka ba, Abba." Dan dai baba ya ƙara dan muna nasiha muka yi mishi sallama don dare ya so yi sosai. Mu koma ɗakin mama muka yi mata sallama, tana ta saka mana albarka, muka fito daga gida. Wannan kenan. Yau ya shirya unexpected ya same ni a ɗaki bayan na dawo daga school, yake ce min zai tafiya ne zuwa Mexico gurin wani taron 'yan ƙwallo da za a yi, kuma yana cikin wayanda aka gayyata su tafi taron. Shiru ne sai ji zuciya na kawai ne babu daɗi, ban san har hakan ya fito a fuska na ba. Sai da na je yana faɗin, "Ba ki son in tafi kenan ko don injin ɗin ko?" Ban fahimci me yake nufi ba. Daga hakan cikin mamaki ya ɗago kaina nake tambayar shi, "Injin kuma?" Ya ce, "Eh mana, ko ƙarya nake yanzu ba kullum yake buƙatar sabis ba." Na fahimci me yake nufi, don haka sai na juya baya ina faɗin, "Wallahi ni kan Allah ya kiyaye min abin da kake mun. Ai dole a dole zaka wani ce wai can wai na saba ko na fi so idan ta yi ni, wallahi mu zauna a haka ma mana a ga wanda zai sha wahala a cikin mu." Ji na yaron goma ta baya na faɗin, "An ƙi a zauna haka ɗin, salon ki je wa mamanki da kuka ki ce an ƙi miki sabis kwana 2 kuma. Allah dai ya kiyaye min wallahi. Kai wannan ya dama ni bai gabana wallahi." Ya ce, "To tsaya mu gani idan bai gabanki da gaske ɗin." Gudu na je yi amma na makara nan ya samu sa'a na ya shiga aika min da salon saƙon shi. A cikin mamaki na sai gashi na zaƙe ni ma yau ina mayar mishi da martani yadda yake buƙata. Mun.
Mun ɗauki tsawon lokaci a ɗakin mu na abu guda har sai da magariba ya kusanto sosai ya sarara mu. Rungumo ne zuwa jikin shi tare da ɗan sassina wuya na yana faɗa, zan ɗauki tsawon lokaci a wannan tafiya da zan yi, don haka ki kula min da kanki please. Lumshe idanuwa na ne ina sai dai a fili cewa ne, Allah kai ka lafiya ba da sa'an tafiya. Mun ɗauki lokaci babu wanda ya iya wa ɗan uwansa magana a cikin mu, sai can ya ɗan yi min fake a goshi, na ga ya miƙe ya fita daga cikin ɗakin. Maimakon da tashi daga kwanciya ga lokacin sallah ya, amma kawai sai na lumshe idanuwa na, wani zurfaffen tunani na shiga yi ta yadda zan zauna kwana 2 babu shi a gidan. Irin yadda muka ɗan saba da juna a yanzu da shi, da ƙin na iya miƙewa na shiga bathroom don na wanka ne sallah, don har lokacin ya shige, gashi 8 zai tafi. Ina da sallah na miƙe da saurin na nufi ɗakin shi, na same shi tsaye na gyara ɗinki gaban rigar shi. Jin na shigo ya sa shi juyowa gare ni cikin sakin fuska. Yau yake ce min, ai na zata ba za ki iya tasowa ba ne ba. Ƙarasowa ne nake ce mashi, me za a shirya ma ne wai? Kin ga ina tafiya da jirgi ne ni? Ina tafiya da shirgi ne ni? A can ina da kayan da nake amfani da su. Ba sai na tafi da wani abu daga nan. Miƙo min ƴan handbag ɗina na rataya kawai na tafi, don Bashar ya ce min gashi ya taso zuwa kai na airport. Na duka zan ɗauki jakan, na je na faɗi, wannan karan ma da Amira kenan za ku zauna ko? Murmushin yaƙe ni na ƙaraso gaban shi na ce, da yadda ka ce haka za a yi. Ya ce okay, zan faɗa mace ta turo ta idan na fita. Ki dinga cin abinci ko za ki ƙara cikowa kafin na dawo. Na ce idan hakan bai maka ba sai ka ƙara ni mana ai ko? Murɗe baki na yana faɗin, wannan bakin wayace ne zai mutu ne da baƙar magana ne. Bari dai Allah da ni lafiya, na san maganin ki ai. A tare muka fito falo da shi, sai ga yaya Bashir ya shigo gidan nan, muka gaisa da shi yana tambaya na yaya kwana biyu. Dawo kai yaya Sadauki ya ce min, to ni zan tafi kenan, sai Allah ya dawo da ni. Allah ya kai ka lafiya, Allah ya sa a yi nasara ga abin da aka je nema, Allah ya tsare mana kai, ya mana da kai lafiya. Ya ji daɗi matuƙa da addu'a na yake ce min amin nagode. Bashir ya ce ka bani daɗin aure ba riba biyun mama ta maka, ga kuma Fatima na sharto maka addu'a haka. Dan bugu ya kai ma Bashir daga haka suka fita daga gidan. Ina tsaye na kuɓe daga ƙofar shigowa falon. Sai da na ga sun bar harabar gidan na juya na shiga gida. Zuciya na a cinkushe mu. Fada na saman kujera na daɗe zaune a guri ina ta faman tunani kala kala. Ni dai can dai dan dare ya soma na miƙe ta da rufe ƙofar gida don ban tsammanin Anta Amira za ta shigo ba har wannan lokacin. Ina shiga ɗaki na juya na yana ringi, da sauri na isa gurin da wayan take. Shi kira na ɗauka a kasarance ina faɗin, assalamu alaikum. Ya ce wa alaikum salam. Baki barci ba ne Fatima? Na ce yanzu da nake shirin yi. To me yana kin barci har wannan lokacin? Sai na ce a raina, kai ne mana ka hana ni. A fili kuma sai na ji ya ce ni ne ko? Na ce ni karatu na tsaya yi kawai, shine fa na makara, don ina da test za mu yi satin nan insha Allah. Murmushi ya ce to ki kwanta haka nan ki huta, don na san kina da gajiya a tare da ke. Wannan kenan. To ya sauka a Mexico lafiya? Ya sauka lafiya don yana isa Abuja da safe suka daga sai Mexico gurin taron su. Ya kira waya na kafin su tafi, tana kashe, ina cikin class ban samu magana da shi ba. Yini ɗaya da Sadauki ba tare da Fatima ba haka yi shi a cikin tunaninta matuƙa. Sai a lokacin yake sanin cewa akwai wani babban lamari a zaman ta kusa da shi. Ji yake tankar ita ce jagoran shi a duk wani farin cikin rayuwar shi a halin yanzu. Bai samu lokacin kiranta ba sai da ya dawo masaukin shi a lokacin dare yayi can. Yana kwance ɗakin shi saman gado, tunanin Fatima kawai yake a cikin zuciyar shi har zuwa wannan lokacin. A nan ya fara tuna abubuwan da suka yi ta faruwa tsakaninsu a baya. Irin yadda yake yawan mata tsanani da hantaranta cikin gidansu, yana ɗaukan ta a matsayin ita ce mai mashi gulma a gurin Maji. Sai yanzu ne yake gane cewa ba ta faɗa Maji komai a game da shi, sai dai nata ƙoƙarin da take gurin ganin cewa ta saka mai ido ya daina shaye-shayen da yake yi kawai. Wani irin ɓacin rai ne ya ji sai yanzu yake gane cewa ashe son shi take yi da alheri take hakan a gare shi. Yana jin ciwo irin abin da ya yi ta aikatawa 'yar mutane a baya a bisa gaskiyanta. Haka yasa ya miƙe fara ɗan zagaye ɗakin, hankali na zargin kanshi da aikata abin da ba daidai ba akan Fatima din. Lallai dole ne ya gyara tsakanin shi da Fatima yadda za ta fahimce shi, ta yadda za ta daina mai kallon mugu da take mai a koda yaushe. Ya ce an har bai gyara tsakaninsu ba, bai yi wa kansu adalci ba. Don haka za su dinga zama suna samun matsala a tsakaninsu ko yaushe. Wurin taga ɗaki ya kuma tare da buɗewa yana shaƙan fresh air ɗin da ke fitowa daga window. Ya ɗaga wayar shi da ke hannun shi ya kira number Fatima. Bugun farko da wayan ya sai da ya ji wani iri a cikin zuciyar shi. Ina hanya zan da gida na ji wayana yana ringing. A hankali na ɗauka na duba, yaya Sadauki ne a layin. A hankali cikin wani irin murya na receiving call ɗin na ce, "Hello yaya." Ya ɗan rikice da jin murya na yana cewa, "Fatima, Fatima, kina ina ne haka na ji ɗan hayaniya?" Dan yi ajiyar zuciya sai na ce, "Ina hanya ne yaya, na fito school zan koma gida ne yanzu." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.